Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 ke na agogon GMT da Ghana.
Hanyoyin shiga zirin Gaza da Isra'ila da Masar suka yi tsawon shekaru 15
To a cikin shirin za ku ji kawancen da Amurka ke jagoranta a yaƙin Siriya sun sanar da cafke wani shugaban 'yan IS a arewacin ƙasar. Ma'aikatan gwamnati a Tunisia za su tsunduma yajin aiki a ɗaukacin ƙasar. Idan muka zo Najeriya, yayin da jam'iyyun siyasa ke fafutukar neman 'yan takarar shugaban ƙasa mataimaka, su kuwa 'yan majalisar wakilan gabatar da ƙudurin dokar buƙatar hukumar zaɓe ta ƙara lokacin yin rijistar zaɓe suka yi.
Musulmi ya tabbatar cewa ya yi wa waɗanda ba musulmi ba adalci. Kan wani ɓangare ko wani sashe ko wani su masu yin addini su kwashe abubuwa gabaki ɗaya.
Suna gani kamar lokaci ya ƙure, sun ƙara lokaci ya sau biyu.
Kuwa tsohon ministan tsaron ƙasar ne.
Su kuwa mazauna wasu ƙauyukan Zamfara na tserewa ne saboda matsalar tsaro da ke addabar su.
Na fatattaka da kuma kashe wasu mahara da dama bayan sun kai musu hari akan iyakoki uku da ke jihar Tillaberi.
'Yan bindiga sun zo sun zo da rana, sun zo da dare, ba lokacin da ba su zo sun ka taya mana da hankali ba, kuma duk lokacin da sun ka zo sun kashe ko su ɗauki wasu.
Da daɗewa suke yin shi, muke samun nasara bisa gwagwarmayar da muke yi har mun kai wannan matsayi na a kawo musu hari su mai da martani.
Har yau a Najeriya, masu masana'antu suna ci gaba da kokawa game da tsada da kuma ƙarancin man diesel. Sannan kuma za mu je ƙasar Kenya, inda muke da tattaunawa da wata 'yar takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa, amma bari mu fara da labaran duniya.
Muna ɗauke da wasu rahotannin bayan waɗannan duk a cikin shirin.
'Yan sandan Brazil sun ce ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a kisan ɗan jaridan nan na Birtaniya Dom Phillips da kuma abokin tafiyarsa ɗan asalin Brazil Bruno Pereira ya faɗa da bakinsa cewa da bakinsa cewa ya hallaka su.
Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Ministan harkokin cikin gidan Birtaniya ta ce ba za ta sauya akan manufarta ba bayan an kammala shirya jirgin da zai kwashe masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda.
'Yan sandan sun ce wanda ake zargin, Alamindo de Castola de Leva, ya shaida wa masu bincike inda ya binne gawawwakin tare kuma da nutsar da kwale-kwalen da suke ciki.
Ministan ta yi wannan jawabin ne bayan ƙalubalen shari'a sun dakatar da yunƙurin kwashe mutanen don wani lokaci kafin a kwashe su su bar Birtaniya. Priti Patel ta ce za a sanya waɗanda yawanci aka cire su daga jirgin zuwa wani.
Shugaban 'yan sanda kenan Eduardo Alexandre Fontes yake cewa mun yi nasarar cafke mutum na farko a daren jiya wanda aka fi sani da Filado, kuma ya bayyana gaskiya ga 'yan sanda da kuma wakilan 'yan sandan yankin, kana kuma hukumar bincike ta musamman ya kuma nuna inda ya binne gawawakin su.
An dakatar da tashin jirgin bayan wata kotun kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasashen Turai ta yanke hukuncin cewa ya kamata a ce an bar ko da aƙalla mutum guda daga cikin masu neman mafakar ya zauna a Birtaniya, tunda ba a da tabbas akan makomarsu nan gaba a Rwanda.
A farkon wannan watan ne dai mutanen biyu suka bata bayan zuwa ɗauko rahoto a dajin Amazon.
Nan ba da jimawa ba ne hanyar wucewa da za a samar wadda ba ta da haɗari a birnin Severodonetsk da ke fuskantar lugudan wuta daga Rasha a Ukraine za ta fara aiki.
A wani mataki na karuwar ƙalubale ga shugaban Tunisia Kais Saied, ma'aikatan gwamnati za su tsunduma yajin aiki a ɗaukacin ƙasar.
Rundunar sojin Rasha ta ce za a iya wucewa da kayan agaji ko fita da mutane daga hanyar a tsawon sa'o'i 12 kaɗai.
Ƙungiyar kwadagon Tunisia ta yi kira ga 'yan ƙasar su fito zanga-zangar kin amincewa da matakan da shugaba Sa'id ɗin ke ɗauka na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar.
Jerin gwanon motoci ɗauke da mutane daga birnin ne za su wuce zuwa yankunan arewacin ƙasar da aka ƙwace, saboda su ne kaɗai hanyar da za a bi a fita sakamakon lalata gadojin yankin Donbass uku da ake bi.
A yanzu dai shi ke jan ragamar majalisar da ya tarwatsa a shekarar da ta gabata. Kuma 'yan kwadago sun ki amincewa su shiga shirinsa na sauya kundin tsarin mulkin Tunisia. Ministan ayyuka Nasruddin Nasibi ya shaida kafafen yaɗa labaran ƙasar cewa yajin aikin zai janyo wa Tunisia asarar miliyoyin daloli a daidai lokacin da tattalin arzikinsu ya fada halin ni'yasu.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kare Donbass shine abu mafi muhimmanci da zai tabbatar da ɓangaren da zai yi galaba a makonni masu zuwa.
A ɓangare guda kuma gwamnati na cewa tana tuntuɓar masu ba da bashi na ƙasashen waje domin samar da alkama da magunguna da kuma man fetur a ƙasar.
Ministocin ƙungiyar tsaro ta NATO za su gana yau a Brussels don tattaunawa akan yadda za a tura makamai zuwa Ukraine da Finland da kuma Sweden da ke son shiga ƙungiyar.
Firaministan Australia Anthony Albanese ya sanar da shirin ƙasarsa na ƙara rage gurɓataccen hayaƙin carbon.
Jajiberin taron, Sakatare janar na ƙungiyar Jens Stoltenberg ya buƙaci ƙasashen yamma da su aikewa da Ukraine ƙarin makamai.
Albanese ya sanar da rage kashi 43 cikin 100 daga nan zuwa shekarar 2030 maimakon kashi 28 cikin 100 da ya faɗa a baya-bayan nan.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha nanata kiran da aika wa ƙasarsa ƙarin makamai masu cin dogon zango don yin fito na fito da Rasha sosai.
Australia dai na shirin rage wato baki ɗayan hayaƙin carbon ɗin nan da shekarar ta 2020 kamar yadda ta yi a yarjejeniyar su ta Paris.
Wakilin BBC ce tuni Amurka da Birtaniya suka shirya kawai Ukraine ƙarin wasu makamai da mayar da martani akan lugudan wutar da Rasha ke yi.
Mr. Albanese ya ce wannan matakin da suka ɗauka ya shirya ƙasar komawa mai inganci a lokacin da za a wayi gari babu gurɓataccen hayaki a cikin ta.
To amma Ukraine ta ce duk da haka tana son ƙari. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Australia dai na sahun gaba cikin ƙasashen da ke fitar da makamashin kwal. A yanzu haka kuma tana fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki sakamakon matsalar da aka samu da cibiyar rarraba lantarkin.
Babban mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya ziyarci birni na biyu mafi girma a Ukraine, wato Kharkiv, wanda lugudan wutar Rasha ya lalata.
To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
A ziyararsa ta farko zuwa gabashin ƙasar da ake yaƙi, Karim Khan ya ga makarantar da rokokin da Rasha ta harba suka kashe fararen hula da kuma wasu rukunin gidajen jama'a da aka lalata.
An shiga rana ta ƙarshe a taron da ƙasashe masu ƙarfin arzikin duniya ke yi kan sauyin yanayi a birnin Bonn na ƙasar Jamus, inda aka yi zargin sun ci amanar ƙasashe masu tasowa.
Mr. Khan ya ji hankalin Rasha akan ta bada haɗin kai a binciken da za a gudanar.
Ƙasashe matalauta dai sun ce a shekarar da ta gabata an yi musu alkawari lokacin taron koli kan sauyin yanayi a Glasgow cewa za a biya musu wasu daga cikin manyan bukatun da aka yi musu alkawari da kuma ƙarin kuɗaɗen tallafin rage raɗaɗin asarar da suka tafka sakamakon ɗumamar yanayin.
Ba ta da wani abu da za ta ji tsoro ko kuma ta ɓoye. A kwanan nan ne ya sanar da cewa za a gudanar da bincike.
Wakilin BBC ya ce yayin da wasu ƙasashe suka fuskanci matsanancin zafi saboda sauyin yanayi, wakilai a nan Bonn na nuna juna yatsa kan wanda ya janyo matsalar. Sannan kuma ƙasashe matalauta sun ce sam ba a yi maganar su ba a wannan taro.
Da Isra'ila da Masar suka yi tsawon shekaru 15.
Ƙawancen da Saudiya ke, wato Amurka ke jagoranta a yaƙin da ake yi a Siriya, sun kaddamar da wani hari domin tsare ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar IS a ƙasar waɗanda suka cafke. Da safiyar yau Alhamis daidai aka yi amfani da jirage masu saukar ungulu a wannan samaman. Dakarun kuma sun sauka a wani yanki da 'yan tawayen Kurdawa na Turkiya ke iko da shi wanda ke arewacin na
Da ma kai kaya, wato da ma kai kaya a ciki da wajen Gaza ya mayar da yankin kamar wani gidan yari.
Mutumin da ba bayyana sunan shi ba dai an ce shi kwararre ne wajen haɗa bama-bamai. Dakarun kuma sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda suka tabbatar babu wani farar hula da ya jikkata ko kuma rasa ransa, yayin da kuma ba su yi asarar kayan aiki ba a wannan samaman. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Inda dakarun tsaron ƙasar takwas suka rasa rayukansu yayin wani hari da aka kai musu akan iyakoki uku da ke jihar Tillaberi.
Madalla, kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar har ma da shimfiɗar shirin, 'yan sanda a Brazil sun ce ɗaya daga cikin waɗanda ake tsare da su bisa zargi da kashe wani ɗan jarida ɗan asalin ƙasar Birtaniya Dom Phillips da kuma abokin aikinsa Bruno Pereira ya tabbatar da cewa shine ya hallaka su. Mutanen biyu dai sun ɓace ne a lokacin da suka yi wata tafiya ta tattara bayanai a wani yanki na sunkurmin dajin nan na Amazon. To kan wannan batu kai tsaye ina tare da abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi wanda ke bibiya wannan labarin da kuma zai mana ƙarin bayani akan halin da ake ciki. Haruna.
To Badar, 'yan sanda dai sun ce shi wanda ake tsare da shi ɗin, wato Amarildo da Costa de Oliveira, shi ne ya faɗa musu cewa ga inda ya kashe waɗannan mutane kuma ya binne gawarwakin su har ya kai su wurin wannan wuri kuma aka tono su. To yanzu aikin da ya rage gaba, musamman ga masu wannan bincike, shine su gano shin da gaske waɗannan gawarwaki na waɗannan mutanen ne. To shine wato aikin da ya rage a gaba. Kin san wannan labarin yana ta jan
A makon da ya gabata masu bincike suka ce sun ga wani kwale-kwale da kuma
Yawa, da kayan
waɗannan yanki na Burkina Faso, wani ɓangare na jinin domin a yi bincike na ƙwayoyin halitta a tabbatar ko su ɗin ne ko ba su ne, amma kafin ya bayanin cewa shi ya kashe su.
Yawwa, kafin ya bayani kenan. To amma yanzu tunda har ya kai inda aka gano waɗannan gawawwakin guda biyu, to yanzu babban aikin shine a gano shin nasu ne ko kuma ba nasu ba. Sai dai ɗaya, ko kuma in ce inda take ƙasa take dabo, shine ɗaya daga cikin su waɗannan mutane biyu waɗanda ake tsare da su, shi kuma har yanzu yana musanta cewa yana daga cikin ko kuma yana da hannu a cikin wannan lamari da ya faru. Kin san su biyu ne ake riƙe da su.
To yanzu dai sai bincike da inda ainihin matsalar take, ko yana da hannu ko kuma ba shi da hannu.
Sai bincike ne zai tabbatar Kuma ba shi da hannu. Haka
Ana iya a yarda da su.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi.
Ana iya ƙasa ta ba su duk goyon bayan da ya kamata ba su da kayan aiki. A bar da sojojin ƙasashen waje idan sun dafa muna su dafa da wani bayani, su dafa da wani horo, su dafa da wasu abubuwa, amma mai gawa shi ke ɗaukar wajen kai kamar yadda aka ce.
To bar mu kuma je Najeriya, inda masu masana'antu suke ci gaba da koka game da tsada da kuma ƙarancin man dizal. Ƙungiyar dillalan man dizal a ƙasar ta yi gargaɗin cewa matuƙar hukumomi ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to farashin makamashin zai kai wani matsayi da ba a taɓa gani ba a Najeriya.
Koma dai a makon da ya gabata, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ziyarci wannan yanki, inda ya jaddada musu aniyar shi ta yin dukkan abin da ya dace don samar musu da tsaro.
Ƙungiyar masu gidajen burodi a Abuja, Najeriya sun ce akwai yiwuwar farashin burodin zai ninka kuɗinsa nan gaba kaɗan bayan sun sayi litar dizal akan naira 1,500.
Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar. Wani rahoto ya ce zaman lafiya a duniya ya yi taɓarɓarewar da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 15.
A jiya Laraba kenan. Ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Rahoton kimanta zaman lafiya a duniya na cibiyar nazarin tattalin arziki ta duniya IEP ya alaƙanta hakan akan halin rashin tabbas na tattalin arziki bayan annobar corona da kuma rikicin Ukraine.
Masu masana'antun sun ce farashin man dizal ɗin ya yi matuƙar ƙaruwa. A gefe guda kuma ga matsalar wutar lantarki. Ƙungiyar dillalan man dizal ɗin ta ce nan gaba muddin mahukunta ba su yi da
Rahoton ya nuna cewa karya tattalin arziki a ƙasashe da dama ta janyo ƙarin aikata laifuka da rashin kwanciyar hankali.
gaske ba, to farashin dizal ɗin
Ga ƙarin bayanin Imam Saleh.
Biyu daga cikin ƙasashe biyar da suka fi taɓarɓarewar zaman lafiya a duniya a shekarar 2022 a cewar wannan rahoto su ne Rasha da Ukraine.
zai zarce 1,000 kowace lita. Mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, Alhaji Ali Safiyanu Madugu, ya ce ya kamata gwamnati ta shiga lamarin tun kafin abin ya ƙazance.
Rahoton ya ambato cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na daƙile rikice-rikice a ƙasashen duniya daban-daban, matsalar na ruruwa a 113 daga cikinsu tun daga shekarar 2008.
A wannan satin daga Litinin zuwa yanzu muna siyan diesel a nan Kano kusan naira 840 zuwa da 50, kuma waɗansu 'yan kwanukan ma za ka nema ma a ce da kai babu sai ka jira.
Tashin farashin kayan masarufi ya haifar da rashin daidaito ta fuskar abinci da siyasa a faɗin duniya, musamman ma a Afirka da kudancin Asiya da Gabas ta Tsakiya inda matsalar ta fi kamari.
Saboda haka za ka tarar cewar a lallai kam wajen yin kayan da muke yi akwai tasirin wannan farashi na shi diesel a cikin farashin kayan da muke, domin me duk kayan da za a sarrafa a yi shi a cikin masana'anta, wato shi makamashin da aka yi amfani da shi.
A rahoton na Cibiyar Ƙididdigar Zaman Lafiya ta Duniya ya kuma ƙara da cewa tasirin rashin zaman lafiya ya janyo wa tattalin arzikin duniyar asarar da ta kai ta dala